Masaurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Alhamis, wanda a cikinsa za a ji cewa farashin ɗanyen mai ya yi ɗaya daga cikin tashin goron zabi da ya ƙaru cikin gaga da bai taɓa yi ba a cikin shekara 4. Wani bincike da hukumomi suka yi a Australia kan harbin kan mai uwa da wabi na kyamar Yahuda da aka yi a bakin teku a Bondi ya bayar da rahoton wato shawarar tsaurara tsaro a dukkanin tarukan Yahudawa. A wani yunkuri na tabbatar da zaman lafiya tsakanin manyan addinai biyu a Najeriya, a jihar Bauchi an yi wani zama tsakanin musulmi da al'ummar Kiristoci.
Allah cikin hikimarsa ya yi mu musulmi, ya yi waɗansu Kirista, ya wasu ma babu addini. Abin da yake buƙata a wurinmu shine mu zauna lafiya, mu samu cin gajiyan arzikin da Allah ya bamu, saboda mu ‘'ya'yanmu da jikokinmu da na gabar su ma a mora.
To yayin da Arsenal ta kwaci kunnen doki 1-1 a karawarta ta farko jiya a gidan da Atletico Madrid, wasu na wato wasu dab da ana wasu 'yan Arsenal sun ce ta yi musu kyau.
Ƙwazon ya kai kuma mu ma ludayin ya kai kan dawo. Za a zo Ingila, a nan za a ƙare wasan, muna da tabbacin za mu yi nasara a Ingila.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara labaran duniya tukuna. Farashin ɗanyen mai ya yi ɗaya daga cikin tashin goron zabi da ya ƙaru cikin gaggawa da bai taɓa yi ba tun bayan da aka fara yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Samfurin Brent, wanda shine ke zaman ma'auni, ya kai dala 126 akan duk ganga ɗaya, matakin da bai taɓa kaiwa ba a shekara 4. Wannan da ya biyo bayan rahoton da aka samu ne cewa shugabannin rundunar sojin Amurka za su yi wa shugaba Trump bayani kan wani shiri na kai wa Iran wasu sababbin hare-hare masu ƙarfi. Haka kuma farashin ya cira bayan bayanan da aka samu cewa Trump ɗin na tattauna da shugabannin harkar makamashi kan yiwuwar tsawaita rufe tashoshin jiragen ruwa na Iran da kuma zirga-zirgar jiragen ruwa tsawon watanni. Iran dai ta hana wucewar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz, wadda ta nan ne kusan kashi 1 bisa 5 na yawan mai da iskar gas da ake amfani da su a duniya ke bi. Wani bincike da hukumomi suka yi a Australia kan harbin kan mai uwa da wabi na kyamar Yahuda da aka yi abinci a bakin teku a Bondi ya bayar da shawarar ƙara tsaro a wuraren taruka na Yahudawa. Mutane 15 aka kashe lokacin da wasu 'yan bindiga biyu da ɗa da uba suka buɗe wuta a wajen bikin Yahudawa a wajen a watan Disamba, wanda wannan shine harbin da ya halaka mutane mafiya yawa tsawon shekara 30 a ƙasar. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce tun bayan harin an samu gagarumin sauyi.
In the wake of the Bondi attack, my government took immediate action to bolster.
Ya ce tun bayan harin na Bondi, gwamnati na nan da nan ta fara bunƙasa tsarin tsaro. Rahoton da na wucin gadi ya nuna cewa wata ƙungiyar Yahuda a ƙasar ta Australia ta yi gargaɗin kai hari na 'yan ta'adda kan 'yan kwanaki kafin harbin. Hukumar ta bayar da shawarar hukumomin tsaro su sake duba tsarin shugabancinsu da kuma yadda suke musayar bayanai. 'Yan sanda sun kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar, Sajid Akram mai shekara 50, a wajen harin, yayin da ɗansa Nabil mai shekara 24 yake gidan yari a yanzu. Masu rajin kare Falasɗina sun ce sojojin Isra'ila da ke sintiri a teku sun tsare wani rukuni na jiragen ruwa da ke ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza a kusa da ƙasar Girka. Waɗanda suka shirya kai kayan sun ce matakin ya saba doka, kuma sun ce jiragen ruwan na da nisan ɗaruruwan kilomita daga Gaza wadda Isra'ila ta datse. Sun ce sadarwa ta katse tsakaninsu da jirage 11 daga cikin su 50. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce ta tuhumi gwamnan jihar Sinaloa na ƙasar Mexico mai ci da laifin zargin haɗa baki da shugabannin ƙungiyar Sinaloa mai safarar miyagun ƙwayoyi domin safarar tarin ƙwayoyi. Baya ga Ruben Rocha Moya, akwai kuma wasu jami'an na Mexico su tara waɗanda suke riƙe da mukamai a yanzu da kuma waɗanda suka sauka daga mukaminsu da su ma ake tuhuma.
At the heart of this indictment from the Trump administration is the suggestion that
Wakilin BBC ya ce a tsakiyar wannan tuhuma ta gwamnatin Trump shine zargin cewa Mr. Rocha na amfani da wani ɓangare na ƙungiyar ta Sinaloa domin a zaɓe shi. Wannan wata babbar tuhuma ce da Amurka ta yi akan safarar miyagun ƙwayoyi wadda za ta iya ƙara tsamin dangantaka tsakaninta da Mexico. Shi dai gwamnan da wannan tuhuma ta shafa, Mr. Rocha, wanda ɗan jam'iyyar shugaba Claudia Sheinbaum ne Morena, ya musanta tuhumar.
Wata kotu a birnin Wellington na New Zealand ta ƙi amincewa da ɗaukar ƙara da wani ɗan bindiga mai tsananin fifita farar fata wanda ya kashe musulmi 51 ya yi. Brenton Tarrant mai shekara 35 ya amince da aikata laifin harba mutane da yawa a 2019, wanda shine mafi muni a tarihin ƙasar a zamanin nan, kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. A watan Fabrairu na wannan shekara ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke masa da cewa yanayin da aka tsare shi na azabtarwa wanda kuma bai dace da rayuwar mutum ba ya sa bai iya yanke shawarar da ta dace ba a lokacin da ya amince ya aikata laifin. Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar ta New Zealand dai ta yi watsi da maganar tasa a hukuncin da ta yanke da cewa ko kaɗan ɗaukaka ƙarar babu cancanta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni inda aka ji cewa kamar a labaran duniya farashin ɗanyen mai ya ci gaba da tashin goron zabi ba ƙaƙƙautawa, inda ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba tun bayan da aka fara yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran a ƙarshen watan Fabrairun bana. Samfurin wato Brent wanda shi ake amfani da shi a matsayin ma'auni ya haura dala 100 da ya kai dala 126 kan duk ganga ɗaya, yayin da ake ci gaba da bayyana matsuwa a na ganin lokacin yaƙin zai ƙare. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙaruwar farashin ɗanyen man da ya biyo bayan bayanan da aka samu na cewa shugaban Amurka Donald Trump na tattauna da shugabannin harkar makamashi kan yiwuwar tsawaita rufe tashoshin jiragen ruwa na Iran da zirga-zirgar jiragen ruwa har zuwa tsawon watanni, wanda ta nan ne kusan kashi 1 bisa 5 na yawan mai da iskar gas da ake amfani da su a duniya ke bi. Shafin jaridar Axios ya rawaito cewar cibiyar tsaron Amurka ta tsara wa wani shiri mai ƙarfi kuma gajere na kai hari kan Iran a wani mataki na karya lagon Iran ɗin a rashin cimma daidaito a tattaunawar da suke yi da ita. Sai dai har yanzu babu wani martani da ya fito daga cibiyar tsaron ta Amurka duk da tuntuɓar cibiyar da BBC ta yi don ƙarin bayani. Farashin ɗanyen mai na Brent ya tashi ne da kashi 7 zuwa sama da dalar Amurka 126, kwatankwacin fam 94 a kowace ganga, wanda shine tashin farashi mafi girma da aka taɓa samu tun barkewar yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. An samu tashin farashin makamashin ne bayan da aka samu tsaiko a tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran, yayin da kuma mashigar ta Hormuz ke ci gaba da kasancewa a rufe. Rahoton jaridar ta Axios dai ya ambato wata majiya da ta nemi a sa kai sunanta na cewar jerin hare-haren da Amurkan za ta kai kan Iran za a kai su ne ciki har da kan wasu daga cikin gine-ginen ƙasar. Haka kuma wani ɓangare na shirin na Amurka shine karɓe iko da wani ɓangare na mashigar ta Hormuz don buɗe harkokin cinikayya, musamman ga jiragen ruwan da ke zirga-zirga. Yin hakan zai haɗa da aikewa da dakaran Amurka na ƙasa zuwa Iran.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda wani yunkuri na tabbatar da zaman lafiya tsakanin manyan addinai biyu na ƙasar a jihar Bauchi da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya an yi wani zama tsakanin al'ummar musulmi da ta Kiristoci. Taron ya samu halartar ƙungiyoyin da suka ƙunshi ɓangarorin addinan biyu. Alhaji Umar Dahiru Baradan Bauchi na ɗaya daga cikin shugabannin da suka halarci taron, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Ba farkon taron dai kwai Christian Council of Nigeria, su sun zamanto kaman laima ne ta sauran Kiristoci a Nigeria. Suka yi shawara suka saboda zaman lafiya, kuma su kuma nan Christian Council of Nigeria to muka haɗu muka tattauna akan zaman lafiya na ƙasa da jihar Bauchi.
A jihar Bauchi, yaya magana zaman lahiya tsakanin mabiyan addinan biyu, Kiristoci da Musulmi, ta kasance?
Mu dai musamman kaman a cikin garin Bauchi kullum muna samun zaman lafiya saboda akwai abin da muke masa religious interface, wato daidaituwa tsakanin musulmi da kirista. Wannan kuma ya samu tun da daɗewa saboda muna iyakan ƙoƙari muna ganin cewa ba a samun rikici tsakanin wayannan addinai guda biyu. Don mun yarda cewa Allah cikin hikimansa ya yi mu musulmi, ya yi waɗansu kirista, ya wasu ma babu addini, kuma ya yi mu baƙaƙe, ya yi wasu farare, wasu jajaye. Haka Allah ya ga dama ya yi abinsa. Abin da yake buƙata a wurinmu shine mu zauna lafiya, mu samu cin gajiyan arzikin da Allah ya bamu, saboda mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da na gabar su ma a mora. Shi yasa yaƙin zaman lafiya da ya tuntuni muke yin sa.
Kamar akwai wani abu da ya baka ƙwarin gwiwa da ka gani a zamantakewa a wasu wurare haka da ya baka ƙarfin shirya wannan taro na zaman lafiya a Bauchi?
Ni a cikin iko Allah na ziyarci wurare da yawa a duniya, kamar ƙasashe da 38 na sabo na ziyarta.
A cikinsu har da Vatican City, wanda na je Vatican sau huɗu, na yi zama da mutanen Roman Catholic da suke wannan Vatican ɗin, kuma Allah ya sa mun fahimci abubuwa da yawa wanda ba su ɗin ma neman zaman lafiya suke, mu ma zaman lafiya muke yi. Amma mun duba mun ga abin da yake faruwa a Najeriya, waɗansu abubuwa ne wanda suke mun ɗauka baƙi ne a ƙasanmu. Ba dole ne kasance 'yan ƙasanmu ne kawai suke kawo waɗannan abubuwa ba. Muna ganin kamar waɗansu baƙi suke son su nemi ɗiban arzikin ƙasanmu don su je su raya talakawansu. Mu kuma ga talakawanmu suna cikin wahala. Shi yasa muke ta neman da zaman lafiya domin mu raya ƙasanmu, mu raya siyasarmu, mu kuma nemi shugabanci na gari.
A akasari a yankunan birane ba a cika samun irin wannan tashe-tashen hankula ba, sun yi yawa a yankunan karkara. Kamar zuwa yanzu a yankunan karkara, yaya jama'a suka fahimci zaman lahiya tsakanin addinan guda biyu?
Saboda muna da abin da muke masa da'awa tun tun tuntuni a cikin ƙungiyar Islamic Forum da Islamic Umma, kuma dama akwai Islamic Education Trust wanda Sheikh Ahmed Lemu yake shugabanci. Mun tabbatar da cewa a nan Bauchi da wuya ka ji ana samun rikitayya irin wannan. Akwai ɗan kaɗan da yakan faru a wani gefe wanda muka gane cewa daga waje ake kawo shi, amma mun yi ƙoƙari mun daƙile shi.
Alhaji Umaru Ɗahiru kenan, Baradan Bauchi a Najeriya. To a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya jaddada buƙatar samar da 'yan sandan jihohi a Ghana wadda ya shugabannin al'ummar jihar Plateau a ziyara da suka kai masa fadarsa a jiya Laraba. Shugaban ya bayar da naira miliyan 2,000 ga waɗanda harin 29 ga Maris ya ritsa da suna anguwar Rukuba a jihar ta Plateau. Wato tare da kira ga shugabannin jihar da su haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da suka addabi jihar. Ga rahoton Abdu Halilu.
A wurin wannan taro, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi bayanin cewa za su yi aiki hannu da hannu a matsayi ɗaya. Yana cewa:
We are going to work as a one group committee. Thank God all the former governors are alive. Thank you for the respect.
Za mu yi aiki a matsayin kwamiti ɗaya. Muna godiya ga Allah da ganin cewa dukkan tsoffin gwamnonin da suka gabata suna a raye, kuma dukkaninsu suna nan a wannan wuri. Ku ɗauko dukkanin rahotannin kwamitocin da gwamnoninsu suka yi a baya, a duba su domin yin nazari tare da aikata abubuwan da aka amince da su ta ɓangaren samar da zaman lafiya a jihar Plateau.
Shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ƙara da cewa:
And I believe once we have a state police, enforcement of laws.
Samar da 'yan sandan jiha a jihohi zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Dole sai an samu zaman lafiya domin hana samun mata da suka rasa mazansu, da samun mazan da suka rasa matansu, da yara marayu da suka rasa mahaifansu.
Gwamnan jihar ta Plateau, Caleb Manasseh Mutfwang, shi ne ya jagoranci tawagar ta jihar ta Plateau a wurin wannan ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yana cewa:
We've started a journey. The coming together of the former governors has never happened before. A step that we
Mun fara wannan tafiya. Wannan shine karan farko da wani taro ya haɗa dukkan tsofaffin gwamnonin jihar Plateau. Wannan abu ne da bai taɓa faruwa a baya ba. Wannan abu ne da za mu ci gaba da ginawa da yardan Allah tunda mun rufe babin siyasa. Saboda haka duk wasu rikice-rikice masu alaƙa da siyasa sun ƙare. Lokaci ne da za mu yi tafiya tare da juna a matsayin 'yan uwa. Za mu ci gaba da yin abubuwa da za su kawo ci gaban al'ummarmu. Muna ƙara godiya gare ka, shugaban ƙasa.
Wannan ganawa ta samu halartar ƙungiyar sarakan gargajiya na jihar ta Plateau da kuma ƙungiyar matasa da sauran duk masu ruwa da tsaki a cikin faɗin jihar. Kowa ya yi bayani da kuma ba da shawarwari da matakan da ya kamata a ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar ta Plateau baki ɗaya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Juma'an nan ne ake bikin ranar ma'aikata ta duniya. An dai keɓe ranar ne da nufin tabbatar da walwalar ma'aikata da samar da yanayin da za su riƙa aiki cikin kwanciyar hankali da natsuwa. To sai dai bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikata a ƙasashe daban-daban, musamman ma Afirka, ke kokawa kan halin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki.
Mu yanzu nan Allah ne kawai ke tafiyar da rayuwarmu. Abin bakin ciki, waɗansu mu muna da mata biyu da yara 17. An baka 32,000 ko 40,000, don Allah ko ba a gaya ma kowa ba, mai hankali ai zai san akwai babban matsala.
To ko yanayin da kuke aiki yana ba ku damar aiwatar da al'amuranku cikin natsuwa? A matsayinku na ma'aikata, wani abu ne ya fi ci muku tuwo a ƙwarya? Me kuke gani ya kamata a yi domin inganta rayuwar ma'aikata? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To ga masu son bayyana ra'ayinsu a cikin filin wanda zai zo muku a gobe Juma'a, shirinmu na ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku turo mana da saƙon murya ta manhajar WhatsApp kan wannan lamba ta plus, wato alamar tara 234 803 960 6369, ko kuma ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook kenan. To yanzu dai agogonmu na nuna cewa ƙarfe 8.